Jama'a, assalamu alaikum, ni ce Maryam Bugaje. Ga labaran Afirka ta taƙaice. Shugaban hukumar haɗin gwiwa ta sanya idanu kan aiwatar da shirin zaman lafiya, Festus Moga, ya bayyana damuwarsa akan jinkirin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya. An kama mutane biyu da ake zargi da hannu a harin ta'addanci da aka kai a Ivory Coast, inda mutane akalla 19 suka mutu. A yayin da ake bikin Easter, rikicin siyasar ƙasar na ci gaba, inda 'yan takara biyar da suka faɗi suka yi kira ga al'ummar ƙasarsu da su ƙalubalanci sake zaɓen shugaba Denis Sassou Nguesso cikin lumana. Mazaunan birnin Tripoli suna jiran gwamnatin haɗin kai da Majalisar Ɗinkin Duniya take goyon baya da kuma nuna damuwa da abin da ka iya faruwa da su. Injiniyoyi sun ƙera bas na farko mai amfani da ƙarfin hasken rana a Uganda, inda aka kafa farantan tatso hasken ranar akan rufin motar. Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara.